سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna taya kawukanmu baki ɗaya murna na samun kawukanmu a wannan rana, a wannan yini mai albarka, cikin wannan wata mai albarka. Shi wannan yini wanda aka masa lakabi da ranar aike, yawmul mab'ath, to ɗaya ne daga cikin ranaku na idi, idin ma masu girman gaske, masu mahimmancin gaske a cikin addinin nan, a cikin wannan al'umma. Kuma Allah ta'ala ya yi tanadi sosai ga wanda ya yi ƙoƙari ya ɗan yi wani abu a irin rana mai kamar ta, ko ma tun daga daren jiya, wato jiya da daddare kenan, zuwa yinin yau, zuwa kuma gobe, kai har da jibi. Ya zo a ruwaya wa'innan kwanaki uku a jere, tun daga yawmul mab'ath wanda yake shi da 27 ga Rajab, da 28 da 29, azumtansu aƙalla cikin ibadun da mutum zai yi kenan, to yana da muhimmancin gaske, yana da falaloli masu yawa. Akwai wani da ake ce Salim, almajiri ne na Imam As-Sadiq alaihi salam. Wataran ya zo ya sami cikin watan Rajab kamar haka, ya zo ya sami manzo, ya zo ya sami Imam As-Sadiq alaihi salam, ya gaishe shi. Sai Imam As-Sadiq yake tambayansa, ya ce masa, ya Salim, ka sami azumtan wani abu kuwa daga cikin wannan wata na Rajab? Sai mace masa, wallahi la yabna Rasulallah. Bai yi ƙarya ba, kuma dama su ba sa ƙarya. To almajirin masumi. Sai Imam Sadiq ya ce masa, kaki, amma kuwa lada mai yawa da falaloli masu yawa, lada mai girma da falaloli masu yawa sun maka fauti, ma'ana sun tsere maka, wanda Allah ta'ala kaɗai ya san kima na wannan lada da kuma wannan falala wanda suka maka fauti. To sai hankalin shi Salim ya tashi, sai ke ce masa, yabna Rasulallah, yanzu cikin kwanakin da suka rage ba zan iya yin wani abu in riski kaɗan daga cikin wannan lada ba ko wannan falala ba? Sai Mama Sadiq ya ce masa, a kana iya yi. Ya ce masa, wanda ya azumci azumi ko kwana ɗaya a cikin kwanakin ƙarshe na watan Rajab, to wannan yakan zamo masa aminci, wato amana wurin tsallake, yakan zamo masa amana daga magagin mutuwa da azaban kabari, abin da ake kira sakaratul maut. Idan ka azumci kwana ɗaya a cikin kwanakin ƙarshe na Rajab, to wannan yakan sa a yaye maka sakaratul maut da kuma azaban kabari. Ya ce wanda kuma ya iya yin azumin kwanaki biyu na ƙarshen watan, kamar a ce 27, 28, ya ce to wannan kuma yakan zama masa amana wurin ƙetare siraɗi. Mana kenan sun ya zo ƙetare siraɗi, to zai ji shi kamar walƙiya ne kawai, zai wuce ne kawai, babu wani wahala, babu wata wahala. Ya ce wanda ya azumci kuma ukun ƙarshe, ya yi 27, 28, 29, to wannan ba shi ba firgici na ranar tashin kiyama.
To kaga ko wayannan kawai mutum ya samu yayi, ai babu ribatacce kamar sa. Allah ta'ala ya sanya wayannan falaloli da ladaddaki ne ko darajoji ne ko garabasa a cikin wayannan kwanaki na ƙarshe na wannan wata, wanda kuma a cikinsu ne yawmul muf'af ɗin ya yake. Abin da ke kira yawmul muf'af shine ranar da Allah ta'ala ya tayar da wannan manzo, ma'ana kenan ya sanar da shi abin da bature ke kira official, cewa kenan yanzu shi ɗan aike ne ya kuma je ya isar da saƙo. Ya zo a ruwaya mai Muntahal Amal, Abbasul Kummi kenan, ya kawo wata ruwaya daga Imam Hassanul Askari, yake cewa lokacin da manzo mai tsira da aminta Allah su tabbata gare shi ya cika shekaru 40 cur, sai Allah ta'ala ya kammala masa haske da yalwan kirjinsa, ya nawwara masa gannayyansa, ya yi masa kaza, ya yi masa kaza, ya yi ta jero irin kamalat da Allah ta'ala ya yi masa. Sa'an nan sai Allah ta'ala ya umarci sama, ya ce mata ta kece, ta tsage, ma'ana ta buɗe. Sama ta tsage ko ta buɗe, sai mala'iku suka dinga zubowa. Ruwayan na cewa sun riƙa sauka faujan faujan, ma'ana kenan tawaga tawaga. A sashen ruwaya na cewa 70,000 70,000 suka riƙa zuwa, suka sauko a bisa wannan adadi, bisa shaidawa na manzo rahama, manzo na ganin su dukansu. Sannan ƙarshensu sai shi mala'ika Jibrilu ya sauko a sifansa wanda yake ɗaya fuffukensa yana tokare da sama, ɗaya yana tokare da ƙasa. Ya zo inda manzo mai tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yake, sa'annan sai ya dafa shi, sai yake ce masa ikra. Yayin da manzo ya ce masa ma za aqra'u, ya ce masa yi karatu, sa'annan sai ya ce me zan karanta? A wannan ruwayan ke. A wata ruwaya na cewa da mala'ikun suka gama saukowa, to sai shi mala'ika Jibril sai suka zo da shi da Mika'il, ɗauke da kujeran da ake kiranta da kursiyul izza, da kuma wani kambi wanda ake ce masa tajun nubuwa, wato kambin annabtaka. Suka zo suka tsuguna gaban manzo mai tsira da aminci. Sai mala'ika Jibril yake cewa manzo, tashi ka hau wannan kujera, kan wannan kujera. Ruwayan na cewa wannan kujera an yi ta ne da yaƙut. Akwai zabba, mutum yana so ya gane yaƙut, akwai zabba wanda aka yi su da abin nan da yaƙut. Kamar wannan na hannu na yanzu mutum zai gani yaƙutu ne. To da yaƙut aka yi wannan kujerar, amma yaƙutun gidan aljanna ba yaƙutun duniya. Yayin da kafafuwanta kuma daga lu'ulu'i ne da zabarjat. Suka ajiye, suka ce ya tashi ya hau kan wannan kujera. Manzo ya tashi ya hau, sannan suka ɗauki wannan kambi na annabtaka suka ɗora masa. Sannan duk wannan wuri a kogon Hira ne aka yi wannan, sai zamana duk wurin ya ɗauki haske. Sannan malaka Jibril yake ce masa ikra, ya ce masa ma za akra'u, me zan karanta? Sannan ya ce masa ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq. To sa'annan manzo yayi karatu, sa'annan daga nan ya ce masa to ka je gida, sa'annan ka je ka isar da wannan sako zuwa ga mutanen gidanka, suna masu shaidawa da shahadatai ko kalmatu shahadatai, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadur rasulullah.
To an ce manzo ya sauko, sai zamana kenan haske da ƙanshi suna bibiyansa tun daga kan kogon Hira, shi da Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu, suka zo gida suka tadda Sayyida Khadija, wanda yake kenan hasken da ta gani tare da manzo da ƙanshin da ta ji tun kafin ya iso, yasa ta fito take tambayar, suke ce masa wannan ƙanshi da haske daga ina? Sannan manzo ya bata labari ya ce kin ji daga inda nake. To sa'annan sai ya ce mata an umurce ni da in kiraye mutane zuwa ga kalmomin shahada guda biyu, saboda haka ki shaida da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. To nan sai da Khadija ta yi talaffuzi da kalmar shahada. Sa'annan ya zama da kenan suka zamo su ne mutane ko musulmai guda uku a doron ƙasa tilo a wancan lokaci. Kuma ko da lokacin sallah yayi, ya zama na kenan suka yi sallan jam'i na farko. To an ce manzo ya ci gaba da kiran mutane zuwa ga wannan kalmar shahada na tsawon shekaru 3. To sa'an nan ne sai ranar Allah ta'ala ya aiko mala'ika Jibril yake ce masa to yanzu ka je ka kirayi ko ka je ka bayyana wato kenan wannan sako da aka aike ka da shi ko aka aiko ka da shi. Fasu da bi ma Umar wa arid anil mushrikin inna kafainaka almustazi. Ka je ka isar ka bayyana wannan sako naka, sa'an nan ka kawo da kai, karka damu da abin da mushrikai za su yi maka, mu ne masu isar maka kan duk wani wanda yake zai izgili da kai. To daga nan ne al'umma kafatan ta san abin da ake ciki, kuma aka fara fito na fito da wannan bawan Allah. Allah madaukakin sarki cikin hikimarsa kamar yadda ya saba da sauran annabawa yakan ƙarfafa su, yakan karfafe su da abin da zai sauƙaƙe musu wurin isar da wannan sako. Shi ne abin da ake kira mu'jiza. Ruwa ya zo akan cewa an bai wa manzo mu'jizozin da ba a taɓa ba ma wani annabi kamar sa, wani annabi ba kafin sa, dama bayan sa babu wani annabi. Ruwaya na cewa an ba wa manzo mu'jizozi ɗai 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 har guda 4,440, 4 4 4 sai sifili. Wasu mu'jizozin tun kafin a aiko shi, ala misali, yaƙar sarkin Yemen, Abraha, da kuma kare ɗakin Ka'aba da hana halaka mutanen Makka, mu'jizozi ne wanda Allah ta'ala ya sake su ko ya baza su domin su zamo kariya ga bayyanar manzo mai tsara da aminci ko ka haihuwar manzo mai tsara da aminci. Domin wannan ya faru ne a shekarar da aka haifi manzo, shekarar da ake cewa Amul Fil. Sannan kuma har aka zo haihuwansa, mu'jizozi mutane suke ta gani, tun daga abin da ya shafi ɗaukar cikinsa, haihuwansa, abin da ya biyo bayan haihuwa, girmansa, yarantakansa, girmansa, har zuwa lokacin da aka cika shekaru 40 da aka haifo shi da annabtaka, sa'annan kuma abin da ya biyo bayan annabtaka ɗin. Da ke da yawa abin da mutane suka ɗauka mu'jiza shine abin da manzo ya bayyanar bayan zamowansa annabi. A'a, duk wani abin da yake da alaka da manzo mai tsira da aminci wanda yake nuna girman alkadarinsa da kare martabansa, to sunansa mu'jiza. Kuma Allah ta'ala ya yi haka ne domin share fage ga yin imani da shi. Ala misali, idan ka ɗauki yarantarsa, wato irin yadda gaskiyarsa ta kasance da kuma yadda wato kenan a tattare da ƙarancin shekarunsa amma ya riƙa ɗinke mutane, wannan share fage ne ko kuma wato kenan Haskakawa ne ga shauran jama'a cewa to wannan mutum yana nan tafe muku da wani al'amari mai girma, saboda haka idan ya zo muku da shi ku imani da shi. Wannan sunansa mujiza. Sannan kuma lokacin da aka aiko shi da aike, to sai zama na kenan wayannan mujizozi sun karu, wanda kusan duk wani wanda ya ce zai kalubalance shi, to za ka ga Allah ta'ala yakan kare shi ne, ko Allah ta'ala yakan ɗora manzo akan wannan mutumin ne ta hanyar mu'jiza. Misali, wani ya zo ya ce zai karyata shi, ji ƴar kuran nan da mutanen Makka suka yi masa, cewa yanzu inda gaske ne kai annabi ne, ga mu nan cikin daren nan yanzu ga wata nan muna ganin sa daga yamma, ka kira shi ya zo inda kake, idan ya zo kuma ka sa shi ya tsage gida biyu, rabi ya bi ta gefen riganka na hannun hagu, rabi ya bi gefen riganka na hannun dama, in ya wuce suka wuce ka su je su haɗe a can kuma su koma sama mu gani inda gaske ne. Kai ka san wannan an gama yar kure, ai wa zai iya yin wannan? Sun san abin da ba zai yi ba ne ba. Manzo ya ce musu in haka ya faru za ku yi imani? Suka ce. Manzo ya ce ma wata, wata tsage rabe gida biyu, ka yi kaza, ka yi kaza, ka koma kuma sama. Kuma haka wata ya yi. Wata ya zo gaban manzo ya rabe biyu, ya koma can ya haɗe ya kuma koma sama. Suka ce ta dama muna ce maka mai sihiri, yanzu ya tabbata kai mai sihiri. Kaga mutum imani yanzu babu shi kenan. Har ma suka ce mun sai da za mu kure ka, ai yanzu da cikin daren na ai mutane mu suna nan dawowa daga fatauci daga ƙasar Sham, bari mu tura ji a tambaye su, in dai watan gaske ne ba watan sihiri ba, ai dole za su gan shi, su ma za su ga abin da ya faru da shi. Saboda haka suka tura aka je aka sami masu dawowa daga Sham kafin su shigo cikin garin Makka, balantana ma su sadu da wani su ji labarin abin da ya faru. Suka ce musu, ku kun ga wata yanzu nan? Fataken suka ce, kuma kun gan shi ne? Suka ce musu, me kuka ga? Mun ga ya sauka kasa ya tsage biyu ya kuma koma ya haɗe ya kuma koma sama. Sai shiru. Amma kuma bai sa sun yi imani ba. Ko wannan mafaraucin da ya je ya farauto damo ya ma yanka shi, ya zo ya sami mutane sun kewaye manzo suna ƙoƙarin tuhumarsa. Ya ce me ya faru? Sai ka gan shi nan wai yana cewa shi annabi ne, wai dan an aiko shi da Ubangiji ne, Allah ta'ala ne ya aiko shi, Allah ne ya aiko shi daga sama. Sai manzo ya ce masa, kai ma kana inkarin hakan ne? Sai ya ce to me kake so in maka wanda zai saka gaskata? Ya ce ga wannan dabon da na zo da shi, ka maida masa ransa kuma ka sa shi ya yi ya gaskata ka. Manzo ya ce ma damo, damo rayu. Damo ya koma kamar ba yanka shi ba. Ya ce ni mene, ni wane ne? Ya ce masa innaka la rasulullah. Ka gani ko ka ga ya ɗebi tsakonkwani a cikin tafin hannunsa, kaga suna tasbihi wanda kowa da kowa kuma yana ji, dama suna yi, dukan jama'at suna magana, sai dai wani baya fahimta ne. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Babu wani abu face yana godiya da yana tahmidi da tasbihin ubangijinsa, sai dai ni da kai da ke ne ba ma jin wannan, saboda duniyoyinmu daban. Su suna duniyan jamadat, sandararrun abubuwa, mu kuwa muna duniyan hayawanat. Saboda haka lahajar mu daban, nasu daban. Amma wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi rabbi. Wayannan Allah ta'ala ya karfafi manzo ne da su na farko don ya sauƙaƙe masa wurin wato kenan rigima da mutane ko mutane da suke rigima da shi. Na biyu kuma saboda ya taimaka masu mushrikai su musulunta, wannan janibin ma shi fi ƙarfi. Dubi kesin Annabi Salih, Shi da Samudawa lokacin da suka ce ba za su imani da shi ba har sai ya fitar musu da taguwa daga wannan tsaunin da ke gaban garinsu haka. Su ga tsaunin nan ya tsage, kuma taguwa ta fito daga wannan tsaunin, kuma ta zo ta yi ɗauki ciki nan gabansu, ba namijin taguwa. Ita wannan ita kaɗanta ta ɗauki ciki kuma ta haifi da duk a nan. Annabi Salihu ya ce musu, in na yi muku haka za ku yi imani? Suka ce za su. Sai ya umarci tsauni da ya abin nan ya tsage, kuma ko ka ce ya roki Allah, tsauni ya tsage, sai ga taguwa ta fito. Tana zuwa gaban Salihu ta yi sai ga ciki, kuma nan gaban Annabi Salihu kuma ta haihu. Sai Annabi Salihu ya ce musu, to yanzu abin da nawa na cika na saura, ko kuma ku cika naku. Sai suka ki. Sai ya ce musu, to abu ɗaya ne zai hana azabar Allah ta sauka kanku. Yanzu wannan mashayar ruwan nan naku za a raba shayarwan tsakaninku da taguwan nan. Saboda haka akwai randa a cikin kwanaki 7, to kwanaki 6 naku ne ku yi ta amfani da wannan ruwa ko raba, amma rana ɗaya cikin mako wannan taguwan nan da yanta su za su je su sha ruwan, kuma suka sha ruwan karewa zai yi baki ɗaya, ba abin da zai rage. Suka ci to sun yadda, tunda ba sa son su halaka. Saboda haka aka ɗauki lokaci mai tsawo, yau shan wayan nan, gobe shan taguwa da yarta. Ran da sai suka ce, suka yi mutu, suka ce to wai ma wannan taguwan wai ita ce wace wanda har sai mun bata wani rana, mun keɓe mata ranar shan ruwanta, kawai a kashe ta, kawai mu kashe ta mu huta. To an ce wani wai shi Kuddaru, shi aka wakilta shi. An ce ya sa wata hula ce ya rufe fuskarta, akwai irin hula mai abin nan, nan ta sauka nan, nan ta sauka, da ita ya sa sai ya mayar nan ya rufe fuskarsa. To wani ba Fulatin ya ce hulan Fulani, Allah ya sa ba barbare da ya faɗa ba. Shi ne kawai ya je ya soke ta. To daga nan ne Allah ta'ala sai ya saukar musu da azabarsa. Allah ta'ala yakan yi ma al'umma ko yakan saukar wa annabinsa mu'jiza ne saboda su jama'a ko tausayawa ga jama'a. Domin za ka zo da tasawula, za ka zo da tambayoyi daban-daban a kwakwalwarka, kai yana ganin abin da ake faɗa ba daidai ba ne ba. To amma idan ka zo da challenge, ka zo da ƙalubale, to yanzu wannan annabin sai ya baka amsa, amsa da ka san kuma ba daga kan kansa ba ne ba, wato wani abu ne na musamman. Saboda haka Allah ta'ala ya bai wa manzo mai tsira da aminci mu'jizozi daban-daban. An ce akwai wata ran shi da Musailamatul Kazzab, wata mata ta haifi ɗanta da irin cutan abun nan kan nan, ko kora za a ce ko menene, sai ta ɗauko shi ta zo wurin abun nan, wurin manzo. Ga wannan yaro na, ga yanda na haife shi, duk maganin duniyar nan mun yi ya gagara warke. Sai manzo ya sa hannunsa mai albarka, tafi hannunsa mai albarka ya shafi kan. Shikenan da kasan an shafe da suminti, ma'ana kenan kansa ya dawo fes. To shi ne wata matan ƙasar Yemen ta ji, tunda suna da annabin su Musailamatul Kazzab, ita ma sai ta haifi ɗanta da abun nan, da irin wannan lalura ne. Ita ma ta je wurin Musailamatul Kazzab wai ya shafa mata kan ɗanta. To an ce tunda Musailamatu ya shafi kansa sai kan ya koma kamar falalin suminti haka. Haka kuma ya girma. Mai ga mai ruwa yake cewa wai har yanzu ma akwai zuriyan wannan yaron da Musailamatu ya shafi kansa. To malaman ulumul Qur'an da sira suna cewa a dukkan mu'jizozi da Allah ta'ala yi wa manzon rahama babu mu'jiza da tafi girma kamar Qur'ani. Duk wa'annan labaruka da muke ji, to Qur'ani na saman su wurin kariya wa manzo da kuma kalubalantar wanda ke kalubalantarsa. Yasa za ka ga wurare daban-daban Allah ta'ala na kalubalantar mutane cewa walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira.
Qur'anin nan da daga wurin wani yake ba Allah ta'ala ba, ba masdari ɗaya ne ya saukar da shi ba, ba daga wuri ɗaya fito ba, to da an sami saɓani masu yawa ciki. Ko wani wuri kaji ya ce idan kuna iyawa ku zo da sura, ko ku zo da wani wuri ce ku zo da abin nan Qur'anin baki ɗayan kuna iyawa. Wala in ijtama'atil jinn wal ins ala an yatu bi mithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'din zahira. Haka Allah ta'ala ya ce da ɗan adam da aljani za su haɗu akan su samar da Qur'ani irin Qur'anin da manzo ya zo da shi, to ko da Allah ta'ala ce ba za su iya ba, ko da sashen su na taimakon sashi zai taimaki sashi. Ɗan adam duk ya kawo basirarsa da hikimominsa, aljani su kawo basirarsu da hikimominsu akan su samar da Qur'ani. Allah ta'ala ce la ya'tuna bi mithli, ba za su taɓa kawo irinsa, walau kana ba'dhuhum li ba'dhin zahira, ko da ko sashen su zai riƙa taimakon sashi. Saboda haka sai Allah ta'ala ya sauko ya ce to ma su zo da sura. Ya san Qur'ani sun yadda Qur'ani ba za su zuwa da Qur'ani, to yanzu su kawo sura. To sura din ma ya gagare su. Nan kuma ya ce aya, aya ma suka gagara kawo. Duk da dai shi kamar Musailama ya ta ƙoƙarin ya kawo aya, wai ai ya kawo sura. Ya yi ƙoƙarin kawo surori su abin. Akwai wanda ya ce to yanzu bari ya kawo, ba akwai suratul Zariya ba a cikin Qur'ani, wa zariyati zarwa fal hamilati wikra, ko wal mukassamati amra, har zuwa ƙarshe, wal jariyati yusra wal mukassamati amara. Cewa wa zariyati zarwa, Allah ta'ala na rantsuwa da iska wanda take kaɗawa take tada ƙura, da kuma hamilati wikira, ita ce girgije da take ɗaukan nauyi na abin na ruwa, sai ta je wannan gari ta zuba, ta ƙara gaba ta je ta zubar a can. Haka kuma faljariya ta yusra, yana rantsuwa da jirage masu tafiya akan teku cikin sauƙi tattare da lodin kayan da ke ciki. Haka kuma wal mukassamati amra, yana rantsuwa da mala'ikun da suke raba arziki ma abin ko abin nan kaddarori, ba kaddarori ba, kadara, akwai kaddara, to kaddara ba kadara ma mutane, kai ga abin da zai faru da kai wannan shekara kaza kaza kaza. Allah ta'ala duk yana rantsuwa da su saboda yana so yi wata magana, innama tu aduna lawaqi, inda yake so ya je din kenan, abin da ake muku alkawari da shi gaskiya ne. To shi kenan sai Musallamatu ya ce ina dai suran Zariya, to shi zai yi nasa, amma nasa zari'a wa zari'ati zar'a wal kasidati fal hasidati hasida fadahinati dahana fal hafizati kubuza fal akilati akala. Shikenan ya gama sura. Wai shi yana rantsuwa da abin da ake shukawa, alkama da ake shukawa. Allah ta'ala ce Zariya, shi kuma sai ce zari'at. Yawa shi nasu zai akan alkama ne. Fa zari'ati zar'a, Musailamatu na rantsuwa da alkama da ake shukawa. Fal hasidati hasda, yana rantsuwa da masu girbe alkama idan ta nuna, girbewa ko yankawa. Fadahinati dahana, yana rantsuwa da masu nika dabi'u abin nan alkama ya zamo gari, za a shirin abinci kenan, nikewa. Fal hafizati hubza, yana kuma rantsuwa da masu toya hubza, waina, masa ko gurasa, tuyawa, toyawa, yana rantsuwa da su. In aka gama toya gurasa sai mene? Sai ce fal akilati akala. Sai aka tsire da dariya. Kamar yadda ya ce wai zai yi suratul fil, fal filu fal alfilu wal filu wa ma adraka mal filu laha zailun kasirun ay dawilun. Tun daga gurin binti ma ya abun ita giwa bintin ta guntu ne, Tunda ba su da filu a can wuraren, raƙuma suke da su. Ashe bai san yadda giwa take ba. Yace alfilu malfilu, giwa giwa, wa ma adraka malfilu, me ya sanar da kai giwa? Shine sai ki da waila laha zailun dawilun, wai tana da bindi mai tsawon gaske. Nan ma aka fashe masa da dariya. Saboda haka ba wanda zai iya kawo wani abu mai kama da Qur'ani. Walau kana ba'dhuhum li ba'dhin zahira. To duk Allah ta'ala wai yayi wannan ne domin dan adam ya sallama. To yanda ake rigima da mutum ke a kuma kowane zamani, in ka gana rigima da mutane, to su zo su sallama masa ko ma umarnin Allah ne. Sai mutane su fara kawo abin na logic nasu. To kuma rashin sallamawa ba yana amfani da su wani abu ba ne ba, na ma abin da sallama, ai rashin sallamawa baya amfani da su da wani abu, yana ma cutar da su ne. Duk lokacin da kaga wani mai kira ya zo na ta kiran mutane annabin Allah ne ko wani mujaddadi mai kira, to sai ka ji tuhume-tuhume. To duk da gurgudun su ma misali zaka ga annabawa din, abin nan mujaddadai din wanda su ba annabawa ba ne ba, suna da wasu ababen da Allah ta'ala kan karfafe su da wasu ababen da kake iya kiransu mu'jiza, amma tunda su ba annabawan Allah ba ne sai a musu suna da karama. Haka mutane suna da karamomin gaske. An ce lokacin da Shehu Dan Fodiyo ya zo ƙasar nan, to sarakunan Hausa da Gobir, musamman Gobir, tunda yake abin su ne ya abin ya yi mu'ashara da su sosai. Sun tuhume shi ainun ainun ta gefen malantan, ta gefen shekaru, ta gefen asali, ta gefen kabila. Sai kawai kuna ganin wani ɗan bororo, haka suke gaya masa wai ya taso daga nisan duniya. To ana maganan inda mutum ya fito ne, jinsin da mutum ya fito ne, ko abin da ya zo da shi. Ya zo musu da magana ne ta gaskiya cewa al'umman nan ko al'umman da kuke jagoranta tana riya cewa ita musulma ce, amma rayuwanta ya yi hannu riga da musulunci. Saboda haka lallai wajibi ne al'umma ta dawo kan musuluncin gaskiya. Ya zo ya sami al'umman nan cike take maka malam da al'amura na abin na kafirci da bidiyo'i da shirka da komi. Akwai wataran wani malami yan shekarun baya can, kamar shekaru 20 zuwa 30 da suka wuce, akwai wata kasuwa da ake yi a Kaduna daidai watannin March, April. Kasuwar duniya ce wanda 'yan kasuwa suna zuwa daga wurare daban-daban na duniya. To wata ran sai malam ya ɗauki iyalinsa suka je sayayya a kasuwar daga Zaria. Ya tuka mota da suka je suka yi suna saye, suna zaka kasuwa din. To sai suka gamu da wani malami, ko kuma ce wani malami ya gan shi, ta yi shi malam bai ma gan shi ba. Sai ya zo yake cewa ka ga abin nan. Shi yana da awan wai shi malami, amma wai ya je kasuwa, ya je kasuwan abin, ya je kasuwa. Alhali Shehu Dan Fodiyo a cikin littafinsa ya hana zuwa kasuwa, ya hana zuwa kasuwa. To shi ne sai magana ta dawo kunna malam, sai kita. To shi ya cire kansa kenan, shi ma malamin da ya je kasuwan kuma. Yace to kuma abin da bai sani ba shine kasuwannin da ake da su a lokacin Shehu Dan Fodiyo ba irin kasuwan da ya gani ko muka je ba ne ba. Yace a lokacin ba kasuwa ne na saye da sayarwa ba, kasuwa ne irin na 'yan bori. Kamar yadda misali ake da kasuwa abun nan, akwai sukul ukaz a abun nan jahiliyar Larabawa, shekara-shekara take ci. Larabawa sukan je, ana kiranta kasuwa, amma ba kasuwa ba ne ba, wurin baje koli ne na fasahan wake-wake. Saboda haka mutum zai je, balarabe zai je da wake waƙoƙinsa wanda ba rubuta suke ba, a kaya suke rikewa a biyat din. Saboda haka ya je ya rera, ya rera, ya rera, wannan ya wake doki, wancan ya wake sarki, wannan ya wake abin nan mace, wannan ya wake irin su Nabiga, Imru'ul Kais, Antar. Kana karanta shu'ara jahiliya zaka ga abin kowa da irin kundinsa, kowa za ga akwai alƙiblarsa na abin da yake wakewa.
To a wannan wuri ake fidda wanda ya fi kowa fasahan waƙa. To ita ma kasuwa ake kiranta. To irin wannan kasuwa na Shehu a lokacin Shehu Dan Fodiyo bori ake yi. Sai a ce kasuwan kaza. To a wannan kasuwa din za a je ne a ji mai girkan bori ya je ya girka, a zo masu yin borin su zo su yi, su hau, su yi rawa, su dira, su faɗi, su har. To shi da sai Shehu cikin abubuwan da yake ya zayyana cewa haramu ne, sai ya ce da zuwa kasuwanni. Ko ba lura ba, ma'ana da zuwa wayannan kasuwanni na bori, ba wai kasuwa inda za ka je ka saya ko ka sayar ba. In haka ne ake an hana rayuwa kenan. Ka gani? Da shi da ma da ya ce ayya mutane sun jahilci tarihi, suna karanta tarihi ba su sani ba, ko suna karanta karatu ba su da suke karantawa ba. Ba kasuwa ka je ka sayi wani abu ake magana, Shehu yake magana kamar yana nufi irin wannan kasuwannin na bori. To lalacewan al'ummar ya kai ga lokacin akwai irin wannan, wala Allah ma abin nan mata tsirara suke shiga wannan kasuwa ɗin. Yawa kamar yanzu ne da mutum zai gane, kamar a ce night clubs yanzu misali. Kamar a ce night club, in ka ji an ce maka night club, to kai ka san wurin tsiya kenan. To Shehu haka ya zo ya sami wannan ƙasa, saboda haka ya tsaya kuma suka yi ta kalubalantarsa. Allah ta'ala ya zama kenan ya ayyada shi, ƙarfafa shi da irin wainan karamomi din. An ce shi wanda Allah ta'ala ya jibinci lamarinsa har ya samu kaiwa ga matsayi na waliyin Allah ta'ala, to shi bai sanin ma yana da wainan karamomi, sai dai in abu ya faru da shi sai ga karaman ta abin ta wanzu. An ce daga cikin wannan karamomin akwai lokacin da suka ga lalle al'amarin Shehu yanzu ya faskara, kawai yana neman zai karɓe ƙasar ne. Aka ce shi sarki Gobir na lokacin sai ya shirya liyafa na sallah. Ya ce to malamai, amma malamai kawai yake gayyata, ya ce zai tattauna da malamai, saboda haka su zo fadansa. Ciki kuma har da Shehu. Shehu bai ki ba ya je. Ashe an shirya za a halaka Shehu ne a abin nan, a ran nan. Kowa aka babban falon da za a zauna haka, kowa aka bashi wurin zamansa. Ashe inda Shehu zai zauna, to an haƙa rami, aka kuma haɗa wuta can ciki, sannan aka zuba masu a tsayensu, sai aka zo aka sa tabarma aka sai aka sa buzu a kai. Wannan malami ya zo sai a ce masa bismillah zauna a nan. Wancan ya zo a ce masa bismillah zauna a can. Da Shehu ya zo sai aka ce masa bismillah zauna a nan. Ƙasa rami, sama buzu. In kai da ni ne muka zauna yaya? Shehu ya zauna daram kamar yadda zaka zauna kan wannan ƙasa.
Muhammad wa ali Muhammad.
Aka gama abin da za a yi, Shehu na nan a wurin, har aka zo kuma aka yi sallama aka tashi. Aka rarra aka sallame su, aka babba su manya-manyan riguna da alkyabba da rauna, aka kama shauna sai ta baya buƙata. Sai da ya amsa musu kiransu ya zo an yi zama din da shi, ya kuma ji abin da aka tattauna. To nan ne sarkin Gobir ya shirya na ƙarshe. Ya ce to mutumin nan wato shi ma yana da nasa saddabaru. Kamar yadda abin suke ce ba na ba su sihiri ne. To shi ke suka ce ai za mu yi masa nan gaba, za mu yi masa abin da ba zai sha ba. Saboda haka karo na gaba, ba wani lokaci har ma an manta wasu shekaru, sai aka shirya wato ana gayyatar malamai a fadar sarkin Gobe. To aka je ko aka ba shi wurin zamansa. Wannan karon Shehu ba tona masa rami ba, amma an ba shi wurin zama gefen wurin da daura da taga haka. To ashe an yi magana da wani gwanin harbi, sniper a wancan lokacin. Ka san ana maganan harbi idan ka samu Gobirawa an gama. Har yanzu nan da muke magana za ka same su mafarauta ne sosai. Shikenan Shehu ya je sai ya zauna a gefen taga. Aka ce ma wanda aka bashi assignment din yana zama to ya ja bindigarsa kawai ya tashi da shi. An ce yana zama mai harbi sniper ya ja, ya kokin bindiga ya ja sai ya saki. Maimakon harsashi ta je ta samu Shehu a bayan kiya, sai bindiga ta yi backfiring. Sai kawai mai harbi sai gashi ne ya tarwatsa bindiga ta tarwatsa shi.
صل على محمد وآل محمد.
To an ce wannan shine batalin nasu na ƙarshe da shi, wanda daga nan suka ce to kawai sai da ɗaura ɗamarar yaki da mutumin. An ce shi Shehu ya gaya ma ɗansa Muhammadu Bello, sun je da Muhammadu Bello lokacin yake ce masa to kul na ga ka sanar da wani wannan abin da ya faru. Wancan kan ba wanda ya sani, wala Allah shi shehun ya sani na farko, amma wannan na biyu din tun daga shi an ga harbi kuma ga mutum ya mutu, sai ya ce to ta wuri na dai labarin nan ba zai fito ba. Ya kuma gaya ma Muhammadu Bello ya ce masa kar ka faɗa ma kowa. To bayan rasuwan Shehu, Muhammadu Bello ya rubuta littafin Saifakul Maisur, sai ya ce daga cikin abubuwan da suka faru da cewa na karamomin sa wanda ya ce karin faɗa to akwai wannan, sai ya kawo wannan labari ɗin. To kaga mutane haka suke, haka alakan su take da duk wani wanda yake kenan zai kiraye su zuwa ga gaskiya, annabin Allah ne ko wani mujaddadi ne. Shi Allah ta'ala ta gefensa domin tseratar da mutane to yakan wato kenan zawwa da shi mai kira ɗin da nau'uka na abun nan, karamomi daban-daban, saboda kai da kake da tunani na abun nan ko shakku akan abin da yake wannan ya zama maka yankan uzuri, shi kuma ta gefensa ya zama masa kariya. Eh mana, ta gefensa ya zama masa kariya. To wannan hakika ɗin ne mutane suka jahilta, kuma shi da abin da ya riƙa wahal da mutane tun lokacin annaba har ya zuwa ila yau bina haza. Amma da mutane za su ɗauki darussa ko darasi daga sakonnin da aka riƙa aiko annabawa da su, to da gane mai kira na gaskiya da al'amarinsu da kuma sallama su da bai zamo ya abu da wahala, kuma da mutane sun kuɓuta. Yanzu kamar ita wannan al'umma da muke cikinta, ga su nan dai kowa kullum hannu a kai, ana ta ihu makamala, ana ta ihu. Amma da za ka ce musu ku je ku saurari wani, to yanzu kuma ka kawo abin. Alhali kuma da za ka ce musu to kawo mana illar wani din, ba za a iya kawowa ba. Ko kuma wanda ka yadda da shi din, to ka mana nasa abin nan, karamominsa misali. In dai mutum ya ce yana bin tafarkin annabi ne, to ya kamata ga abin da ya faru da annabawa tare da shi. Akwai wani lokaci ban san ko a wata munasaba ne ba nake magana kan abin da ake kira wilaya takawiniya. Annabawa da masumai suna da abin da ake kiransu wilaya takwiniya, wanda yake duk abin da suke so ya faru, to idan suka ce ma Allah ta'ala suna son wannan abin ya faru, ko suka ce wannan abin ya faru, to Allah ta'ala zai tabbatar da su, zai aiwatar da wannan abin. A nake cewa ba muna karantar waya ba wanda Allah ta'ala, wanda manzo rahama ke cewa Allah ta'ala na da wasu bayi saboda alakarsu da kusancinsu da shi Allah ta'ala, da za su yi rantsuwa su ce abu kaza zai faru, Allah ta'ala ba zai bar su yi kafara ba. Akwai wannan hadisi din da kaje Riyadu Sali za ga wannan hadisi, ba zai bar su yi kafara ba. Misali kamar yanzu yadda muke abin da hontoro na, sai mutum ya ce to yanzu yanda muke nan, ya ce ina tabbatar muku wani ku ba zai isa gida ba bayan barin mu nan sai ruwan sama ya jika shi jagab. To in akwai irin wannan mutanen a cikin mu a nan, in yayi wannan rantsuwan to Allah ta'ala ba zai kare ta shi ba, kafin mu koma gida sai ruwan sama ya jika kowanne mu, saboda matsayin sa wurin Allah ta'ala ya fi ƙarfin Allah ta'ala ya kare ta shi. To su masumai suna da wannan abin da ake kira wilaya takwiliya, amma ba su istigdamin sa sai in abu ya kai kololuwa. Akwai Imam Hassan al-Askari, lokacin da aka je aka jefa shi a ko Alhadi, aka jefa shi a cikin abun nan na zakoki, inda ake tsare da zakoki, ake abin da kiwon zakoki. Ai an jefa shi ne saboda su cinye shi, kawai su yayyaga shi su yi kata-kata da shi. Amma yana shiga wurin sai ga zaki na hidimansa a gefe, shi ma abin nan imami na hidimansa a gefe. Akwai jana'izan Imam Rida wanda abin nan ɗansa Muhammad Jawad ya yi. Muhammad Jawad yana Madina, wannan yana can abin nan Mashhad a yanzu kenan. Ɗauko tun daga sanarwa ɗin da kuma zuwansa wurin, wani abu ne wanda aka yi shi duk bai wuce kwana ɗaya ba. Alhali kuma babu hatif, babu telefon a lokacin, kuma babu jirgin sama balantana na kasa balantana mota. Amma sai gashi Imam Jawad shi ya zo ya yi wanka, ya yi da kamar ya komai mahaifinsa.
Sa'an ya masa sallah, sa'an kuma ya koma, aka rasa shi. Ya abin istigdamin abin da ake kira ɗayyil ard. Zai ce ƙasa ne kamar daga nan zuwa Lagos, sai ce mata dawo kamar daga nan zuwa Wunti. Nisan nan zuwa Lagos, sai ce mata ina so ki dawo da kamar daga nan zuwa Wunti. Saboda haka sai taka ɗaya biyu sai ya je wannan wuri. Amma duk wayannan a wurin mutane da ba su da rabo sai su ki kallon wannan haƙa'iƙi da su ki kallon wannan reality sai. To da shi sa sai ga mutane ana ta wahala maka mala, ana ta wahala. Kuma sai ga ana gaskata wani kazami a ɗan banga sha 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 ko waye da suke ba da labari ko abin da Muhammadu ne Murni da yake ta wani mutum da ake hira da shi, ya ce to su dai ba za su zagi Buhari ba, amma dai ba za su yabe masa ba, Allah ya isa su kamar da ta ta ai zagi kenan. Yau Abdullahi Shura da ba Burni ba ne, ga zina nan mala ashi da ke gane wai su dai ba za su yafe ma Buhari ba, ai ba za su zage shi ba, amma ba za su yafe masa. To amma bai san a lokacin ina ga bai san lokacin da Allah ya zata fito masa ba, saboda ya gama zagi. Saboda mene? Saboda mutum ne wanda sun riga sun zuba duk hope su fatan su a kansa. Yayi muku wancan na farko ba ku ɗauki darasi ba, yayi na biyu ba ku ɗauki darasi, yayi na uku, to yanzu za ku ɗauki darasi. Aƙalla koma bayi da alternate, bayi da abin nan supplementary, bayi da wani wanda za a koma wurin sa a bar shi. To ya kamata ya shi din a bar shi, ya so ku zauna haka yanzu babu wani wanda za ku je wurin. Irin dai misali da ake cikin yanzu da kowa hannu a kai kuka maka ba, daban ma da mutanen arewa. Jiya ina jin rediyo BBC, ba san lokacin da na ja na rufe na ajiye ba. Ana zanga-zanga ne a Ibadan, Ibadan Lagos. Sai gashi ana hira da wani ko sarkin Hausawa na hira. Eh wallahi babu wani abin da aka yi, ‘yan iska ne, ‘yan zaune gari banza, su ne suka je ƙasan gada suka nan fa yana cikin mawashin wahala ba shi ma dai. In an jima kada za ku da ana yanka su a wurin, ba abin da Buhari kuma zai yi, amma zuwa shi da ke ƙoƙarin kare su Buhari. Halin da al'umma nan take ciki kenan. To muna da darussa sosai da za mu ɗauka daga wato kenan isar da sako na manzannin Allah ta'ala, musamman manzon rahama Muhammadu Rasulullah da kuma aimatul masumi da suka biyo bayansa da kuma shauran mujaddadai. Wato lallai ranaku irin wannan wanda Allah ta'ala ka da mai kira to da muhimmancin gaske ga al'umma su zauna su yi nazari su ga to shi wannan mai kiran nan me ya zo musu da shi. A zauna yi nazari, in akwai ƙanshin gaskiya ciki to a sallama, kar ka wani logic naka. In babu kuma to ba zama za ka bai, ka shiga bincike, ka shiga bincike. Amma yanzu duk malamai mutane ke su malamai sun zama bambadawa. Sai kana shiga social media in ka ji irin manya-manyan addu'o'in da suke yi da su da ma'ana ke wannan gara ma mawaka da su. Saboda shi mawaki dama ya riga ya nuna shi ya san kowa san manufansa, shi dama yana yabo ne ko ƙarya ko gaske zai yabi mutum haka nan kuma a bashi. Sai masa abin nan toron giwa, kayi kaza kayi kaza, ko wanda ba a ja da shi nan kuma an ja da shi fara an yamu zafi, amma zai ce wanda ba a ja saboda a bashi wani abu. To kai malami menene naka ka kawo ayan Qur'ani ka mutumin da ya zalunci mutane zaluncin da ba iyaka, amma za ka iya samo hadisai da ayan Qur'ani wurin bashi kariya misali. To Allah ta'ala ya tausaya mana, ya tausaya ma wannan al'umma ɗin, ba don halinta ba, ko don halinmu ne kam to gaskiyar magana ba mu cancanci a tausaya mana ba, saboda abin idan mutum ya yi kuskure ne shine sai a ce a iya tausaya masa, amma abin da mutum ya yi da gangan in ba don Allah ta'ala mai tausayi ne ba to da babu abin da za mu sa rai daga wurin Allah madaukakin sarki. Amma Allah ta'ala mai tausayi ne, muna roƙonsa da ya tausaya mana ba don halinmu ba. Insha Allah ya dawo ma al'umman nan da addinin ta kamar yadda ya taɓa tabbatar mata can baya. Allah ta'ala kuma ya sa insha Allah wannan karon da mu za a yi. Wata Allah ta'ala ya sa ana cikin yin hakan ma dai mai zamanin gaba ɗaya ya abun nan. Lamuran sun kai da lamura suna rikicewa a duniya sosai fa. Ga dukkan alamu kamar alamomin da cewa sahibul asr wa zaman yana iya ban. A dai ta ma ana iya jin abin duriyar wannan waliyin Allah. Kwanan nake gaya ma Wane ne? Idan kana buɗe wayoyi yanzu wasu irin halittu ne za ka yi ta ganin su, ba kuma wai ko tatsuniya ba ne ba. Wancan a ce maka a ƙasar Australia, wancan a sai ka ga abu shi ba biri ba, ba ɗan adam ba, ba kifi ba, ba maciji ba, wani irin abu na complicated halitta haka. Ana ta abu ana ta ganin su yanzu. Akwai wata ma wanda na ga ko Indonesia ko Malaysia, kamar abin na siffan jikin mutum amma kan kuma na saniya da ƙaho haka. Wai ta fito tana ta abin nan barazana wa mutane. Ko kuma wannan a Carolina, America, ita ma wannan na ga mai kama da jemage haka, amma kuma kan kamar na maciji. Ga su nan, ga su nan dai. Sa'an yanzu yadda ake yadda rigiman abin da rigima take ta rubutan rigima ke ta ruruwa a duniya. Kwanan nan America cikin kwanaki kaɗan ta harbe wasu ababe da ake ganin da ke asiri ne daga China. Ana dambarwa ne sosai yanzu tsakanin su da abin da China. Canada na taimakonta. Na ga Ra'isi ya je China cikin kwanakin nan. In ga faretin da suke masa shugaban ƙasar Iran. Kamar zuwan sai da kamar kasan Koriya ta abin ta Arewa. To su ma Koriya ta Arewa yanzu suna nan sun himmatu sai abin nan gwajin makami mai dogon zango suke. An ce kwanan nan sun fito yayi wani sun yi wani atisaye, ya fito da wata yarsa haka wanda ana ganin ita za ta gaje shi. To abin ya girgiza su ma yamma suka ce to tunda kuka ga ya fito da magajiyansa to akwai magana a ƙasa. Ga nan yanzu abin da ake taimaka Falasɗinawa. Kawai yanzu kisan gilla shi Netanyahu ya dawo ne yanzu kamar idonsa ya rufe. Duk da yanzu al'umman ƙasa suna nan suna ta masa zanga-zanga shi ma. Amma dama manufarsa shine abin nan kawar da Falasɗinawa da mai gurbin su da abin nan da Yahuda ko risin share wuri zauna ɗin. Duk abin da ke ta faruwa kenan. Ga su girgizan ƙasar nan tun ana magana mutum dubu sha nawa ne suka rasu, yanzu ana magana wajen 42,000 kamar zuwa jiya haka, 46 ma yanzu. Akwai wani wanda daga ya sake wani clip haka, ya ce kwana 2 ko kwana 3 kafin girgizan ƙasa a Turkiya, wani irin abun nan hadari ne daga jimare da iska ta taso haka kamar na kwana 2 a jere, jajazir haka. To sa'an nan a rana na uku shi na ka samu wannan girgizan ƙasa. To duk da wannan na nuna maka akwai duniyan fa ta yi kusan ƙarshe. In za a nemi da gaskiya take to ba za a nema ba a cikin wannan rudanin Mahdi zai fito, masu karyata su ce ba dai Mahdi ba dai Buhari. Kuma ciki har da yan shi'a ma kar ka sha mamaki. Eh? To Allah ya sawaka. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.
Salli ala Muhammad.
Ali Muhammad.